A zaka za musulmin da ya shekara 20 a musulunci, 30, yana cin amanan addininsa saboda wani abin duniya. Ba ma barazana ta kisa ba ma, a abin da zai samu na duniya yana iya sai da addininsa, ya tuzarta addininsa, ya wulaƙanta addininsa saboda wani mai bisamanin baksin darahima ma'adudati. Zai iya ɗaukar karɓan kwangila da zai rusa zamantakewar musulmi da addininsu, kuma da sunan addinin. Ko kuma ya taimaki kafirai su yi nasara akan wa. Babu mafi munin musulmi, mafi lalacewa musulmi na ƙarshe a duniya wanda ya ci amanan Allah da manzansa fiye da musulmin da zai iya ba wa kafirai liket da za su cutar da musulunci. Wasu fa rashin mutuncinsu har akan annabi ma ba su gaza ba fa. Bai gagara ba, bai gagara ba. Kafiri ya fito ya zagi annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga musulmi yana ƙoƙarin ya ba wa kafirin nan uzuri akan mutuncin manzo Allah. Idan magana zai ce shi masoyin manzo Allah. Yanzu akwai maƙiyin musulunci irin wannan? Haka masu da'awa dole kaga su miƙe su yi aiki na gaskiya domin ceton musulmai daga halin irin wayannan mutane. Dan ba za a gushe ba ana samun su ko a wani zamani sai da aka yi irin su. Malam, duk batattu da ka sani masu yi wa musulunci makirci da masu yi wa musulunci kutun gwila da ma duk abin da ka sani ana makirci wa addini, a duk kowane zamani sai da aka yi su, kuma musulunci ya wuce ya ba su. Dan kana jin sunan Ibn Taymiyyah, kai ka ɗauka shi kadai ne malami a zamanin su, amma shi sunan shi kadai kake ji. Ya duk waɗanda suka yaƙi Ibn Taymiyyah da aqidar da ya zo da ita duk sun tafi, ba labarin su. Allah ya shafe labarin sai ba sunan Ibn Taymiyyah. Imam Ahmad bin Hanbal, kana tamana a zamanin sa ba malamai ne? Akwai su. Amma da yake su addinin suka yi wa aiki, sai Allah ya tseratar da sunansu da addinin, ya ɗaga su kuma ya ɗaga addinin. Wanda suka yi faɗa da addinin su ya kaskanta sunansu, ya kaskanta da'awa. To a nan wajen kaga sai ka shirya ma irin wannan al'amari da yake zuwa na wannan. Wato hazihi risalatun lana jami'an. Kaga wannan yana nufin sako ne gare mu gaba ɗaya, saboda dankar wani wato makirci ko kuma me yake cewa, dole a rabu a je a dinga yada da'awa saboda mutane su fahimci gaskiya. Duk wani hanya da kuka sani a kan addini, dole mu samu wakilai a wajen, ko ba haka ba? Duk inda za a ci mutuncin addini, to kar ku yarda a samu wakilan da za su gara addini a wajen. Yanzu a Najeriya muna da lauyoyi, muna da 'yan sanda, muna da sojoji, duka. Dole kaga a wannan ɓangaren duk wanda ya yunkurin cin mutuncin addinin, a samu wasu a ɓangaren su nemi karawa. Yanzu kamar wannan kwanan da aka samu wani soja ya je rubutu a comment ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, soja a Najeriya. Amma kaga a nan ƙoƙarin da musulmi suka yi shine su yada abin domin a ɗau mataki, kuma sun yi ƙoƙari. Yanzu wannan sojan is under investigation a cikin barikin Maiduguri, a can yake serving. Soja ne Kirista ne ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga comment na shiga komai. Sojoji za su investigate su tabbatar da shi wannan rubutun na farko kenan. Idan shi yayi, to zai fuskanci hukunci irin nasu na gidan sojoji, dan mu hukuncin shi a hannun mu kisa ne, ko ba haka ba? Wannan shine. Amma kaga in a hannunsu ne, kaga zai su musu hukunci irin nasu. Amma kan yi zo hannun musulmai, wannan kaga magana ce ta me, ya tafi lahira. Kuma ka san wani abu, duk mutumin da ya zagi Annabi ya gama zama lafiya. Kun san me zama lafiya? Yadda ɗan Kiristoci yan wanshi za su fito su shiga kasuwa, shi bai isa ba. Ya fito ya tafi coci, bai isa ba. Ya fito dai haka dai. Ai bala'in da yake ci ya wuce yadda kake tunani. Ya za wannan fasto da aka samu ya zazzagi Annabi, ya mishi zagin rashin mutunci, ba yana fitowa cikin media ya dinga ci. Ai shi yanzu bai zai gane bala'in da yake ciki ba sai nan da shekara ɗaya. Daga lokacin da in zai fito, tun da ya san ana treating, ana is under target, wallahi ba inda zai jefa ci, yana cikin tashin hankali.
To shi yasa mafi munin abin da zai musu mai irin wannan sai tsawaita shekarunsu. Kuma ai na tambayi Kiristoci, har yau ka je ka yi bincike ga wanda ya zagi Annabi, ka gaya min mutum da ya rage yanzu. In ma dai wanda mutane suka kashe shi ko wanda Allah ya kashe shi da hannunsa. Yanzu ina wannan kafirin da ya zagi Annabi lokacin 2007 na Denmark, sai da ya shekara sama da 10 a duniya ana bin shi da bodyguard. Gwamnatin Amerika da ina ta taba shi kariya. Yayi zane ya ɓaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musulmai suka dinga neman shi ruwa a jallo, sai da aka ba shi kariya ta musamman. A karamakallahu. A muna tunasar da su ne masu irin da wanda duk zai yi da wanda ya yi da wanda yake shirin yi, ya san me makoman shi. Aka yi ta fama, aka dinga bin ya kasa haka da yana cikin takura, saboda duk inda zai je za a dinga ba shi kariya. Ranar da kariyar ta kare, yana tafiya hanya sai motar shi ta kama da wuta. Malam, fire extinguisher da aka kawo na duniyan nan ta ji kashe wannan wuta. Haka ya mutu yana ihu. Ko searching zaka yi a YouTube, bidiyon na nan. Tsakiyar titi. Dala ina mutum ɗaya da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama? Kai fa ko ba mu kashe ka, mu wannan kisan da za mu maka tsakanin mu dan mu huce ne, amma Allah bai zai baka ba ko da mun baka. Ba wata kuma gwamnati da za ta iya ɗaukar matakin kare ka ba, dan aiki ne babba a kanta. Dan ba soja ba, ko shugaban sojoji ne zagi manzo Allah bai sai ya sha ba. Yanzu kuna ganin duk sharrin da suka wa musulmi ba yana kuma kansu ba. Yanzu harin da aka kai a rubuce cikin Jos, yanzu waɗanda sojoji, ka je ka duba shafin sojojin Najeriya kawai, ka je ka searching a Facebook, za ka ga update da suke sakewa na adadin mutanen da suka kama da bindigu, kuma ba musulmi ko ɗaya. Duk yan Birom ɗin nan ne masu tada hankali. Amma kaga kwanan nan bayan wannan investigation din yayi yawa, sai gashi kabilan suka fito hanya. A nan zan yi da na sanin wani abu. Kun san me za wani abu guda ɗaya zan yi da na sanin sa, shine na yi da na sanin goyon bayan abin da sojoji suka wayan shi a Zaria, saboda wannan abin da mutanen nan suka yi iri ɗaya ne. Kai, wannan ma ya mafi muni, dan sun je sun rushe checking point na sojoji, suka wawwatsa duk wani abin da ka sani, hanya yayi kace kace, bidiyo yana na on social media, amma ba ko mutum da ya ba kashe a cikin su, saboda wayannan suna da goyon bayan America da sauransu. Ba abin da nake cewa abin da ya shi suka yi a Zaria daidai ba ne, ba daidai ba ne, but mutanen da aka kashe a Zaria kan wannan issue sun kai mutane, sun fi mutane 1000, sun fi mutane 1000, har da innocent people wanda ba su ji ba su gani ba, ba su gani ba. Yanzu wa investigation da ake ana kakkama wa'annan da suke ga makaman, za a kama mutum da makaman da ke hannunsa, su ne masu tada hankali. Duk ba musulmai ba ne dukkansu, wasu har da cross a wuyansu. Amma wai ƴan uwansu suka tada hankali, suka fito zanga-zanga, su ba su yadda ba, wannan self defense ne. Haka suka fara, wannan makamin da aka gansu da shi self defense ne. In an ga musulmi, an aka kama ɗan ta'addan musulmi, wannan ba self defense ba, ɗan ta'adda ne. Su kuma nasu an kama su da makami ya zama menene? Self defense. Yanzu haka aka gari suka yi sojoji ɗiban albarka. Ka duba fa, har janar an kashe a wajen nan, ba abin da ya taɓa faruwa a duniya, ba 'yan gata irinsu a duniyar Najeriya. Saboda menene? Kiristoci ne, amma just mistake 'yan Shi'a suka yi, suka tara hanya wa shugaban sojoji. Amma me ya faru? Har cikin gidajensu aka bi su. Dukkan mu nan ba wanda bai goyi baya ba, amma hakan ya faru ne saboda menene? Musulmai ne. Su kuma wayannan fa da suka yi wannan abin ba musulmai ba ne, saboda da an fara kashe su, Amerika ne za ta wa. Ya kamata mu san da kanmu ke mana ciwo, mu zama wakilai ga addininmu da al'ummarmu. Ba kuma muna cewa mutum ya yi laifi ba ne a rafa masa asiri. Mu ba za mu yi wannan ba. Duk ɗan ta'addan da aka kama, ko musulmi ne da bindiga illegally, a hukunta shi, don addinin bai mai yadda mu goyi bayan mai ta'addanci ko tashin hankali ba. Mu addinin adalci ne, ba ma ɓoye ɗan ta'adda, ba ma goyon bayansa kowaye. Yasa baka ganin musulmin da in an kashe Boko Haram zai ce me yasa aka kashe shi? Akwai? Ko an kashe bandit, sai dai wasu da zaka samu lalatattu, kila masu neman sulhu ko Informer. Amma yanzu ka kashe ɗan Biafra, bai sunan sa IPOB, mutanen su suna nan, za su ce su 'ya'yansu ake kashewa. Haka suka yi da Buhari. Buhari da ya je diran mai Neja Delta, ke ga iya manyan su sun zo sun samu 'ya'yanmu ne wayannan baka ke kashewa. Ya kamata a nemi wani solution nan. Allah ya kiyaye. Daman kun san na zo latti, amma dai mun samu mun gama wannan hadisin ta umirtu an uqatila nasa. Hadisi ne da yake nuna da'awa ba wai yana nufin tashin hankali ba ne. Muqatala ba yana nufin aje ta kashe mutane ba ne sai sun yi musulunci. Abin nufi shine mutane su yi da'awa har sai an gane gaskiya daga Allah subhanahu wataala. So za mu tashi a hadisi na 9 insha Allah ta'ala, hadisin Abu Hurairah, Abdurrahman bin Sakhr, insha Allah ta'ala sati mai zuwa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, da muke kuskure Allah ya.